A cikin labaran Matashiya TV za ku ji cewa har yanzu ana ci gaba da jiran martanin shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Bola Ahmed Tinubu game da wa'adin da ya baiwa ƙasar Nijar. Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da sarki da matarsa a jihar Nasarawa. An bayyana cewa mutane za su iya kamuwa da cutar anthrax ta dabbobi wacce ake zubar da jini. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Birtaniya. Kanin labaran ka kalla, yanzu zan koma domin karanto cikakkunsu. Sunana Yahaya Bala Fage. A yau muna Litinin 20 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, daidai ga watan 7 Agusta shekara ta 2023. Ga labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta kammala aikin tantance sabuwar minista Mariya Mahmud Bunkure a yau Litinin. Mariya Bunkure ita ce wadda aka sauya sunanta da Maryam Shetty, abinda ya jawo cece-kuce a social media. Sai dai a ƙarshen makon da ya gabata ne aka jiyo tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje yana bayyana cewa shine ya bayar da shawara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don a cire sunan Maryam Shetty a cikin jerin ministoci. Jaridar Punch da ta rawaito cewa Ganduje yana bayyana cewa Maryam Shetty daga sama suka ji sunanta amma ba su san ta ba sosai. Mariya Bunkure ta kasance 'yar asalin jihar Kano kuma kwamishiniya a lokacin Ganduje lokacin da yake mulki a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da yin garkuwa da sarkin Kwaru Alhaji Mamman Waziri tare da matarsa Sa'adatu Waziri. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa Rahman Nansel ne ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Lahadi a faɗin jihar. Nansel ya ce da misalin ƙarfe 10 na dare a ranar Lahadi sun sami kiran waya daga garin Kwaru a kan cewa 'yan garkuwa sun shiga garin tare da yin garkuwa da sarkin garin. Shi ma wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa jiya Lahadi da daddare sai wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka shiga garinsu bayan da da yawa daga cikin mutanen garin sun yi bacci suka shiga gidan sarki Mamman Waziri tare da matarsa suka yi garkuwa da su. Sai dai ya ce sun yi ƙoƙarin kiran jami'ai domin kawo ɗauki amma ba a samu taimako ba. A ɓangaren 'yan sandan jihar, kwamishinan 'yan sandan ya bayar da umarni ga jami'ai don shiga daji da ke kusa kuma a ceto mai garin tare da matarsa a nan take. Matsalar garkuwa dai a Najeriya musamman a arewaci ba yanzu aka fara ba, kuma kullum gwamnati na bayyana cewa ta kusa magance matsalar. Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli ya bayyana cewa mata su shiga makarantar boko don su zama likitoci a nan gaba. Nuhu Bamalli ya bayyana haka ne a jiya a asibitin Barnawa da ke lura da masu cutar ƙwaƙwalwa. Sarkin ya ce yana mai bayyana wa al'ummar arewacin Najeriya ya zama wajibi mata su shiga makarantun boko don su samu su zama likitoci da yawa a yankin. Ya ci gaba da cewa duk da shugabar asibitin Barnawa Armiya a matsayinta na mace, wannan ba a ƙaramin ci gaba ba ne ga al'umma. Ya ce lokacin baya asibitin su baya komai sai duba masu lalurar ƙwaƙwalwa, amma yanzu haka ana yin aiki da kuma wasu abubuwan da suka shafi cututtuka har ma da wankin koda a wannan asibiti. Ya ce zuwa yanzu macen da duk aka samu tana aikin likitanci abu ne da yake na ci gaba, kuma ya zama wajibi iyaye su tura 'ya'yansu su koyi likitanci saboda mata sun yi karanci a arewacin ƙasar. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, sai Twitter @'yanmatashiya. Da mai son ya bayyana mana wani abu da yake faruwa ko tambaya ƙarin bayani akan wasu abubuwan, sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Bari in je in karɓi wannan saƙon, daga baya labaran zai ɗora. To barkamu da dawa. A nan kuma cin naman dabbar da ba a san sahihiyar lafiyar ba ko kuma abin da ya sa ta mutu Yakan iya haifar da sabuwar cutar anthrax wadda ta ɓulla a Najeriya. Babban daraktan asibitin koyarwa na Ikeja, Madufe, ne ya bayyana haka ga manema labarai a gab da ake fama da cutar ta da ta ɓullo a ƙasar mai hallaka dabbobi a Najeriya. Kamar yadda yake jawabi ga 'yan Najeriya, ya ce wannan sabuwar cutar ta ɓullan ne tana jawo mutuwar da yawa daga cikin dabbobin a yankin arewaci da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ce kuma mutum zai iya kamuwa fa da wannan cutar ta anthrax ta dabbobi da ita in dai ba a kiyaye ka'idoji ba. Ya ci gaba da cewa mutane su san irin naman da za su dinga ci, musamman irin naman akuya da saniya da tunkiya da ke wannan ƙwayoyin cutar. Tun watan da ya gabata ne dai ma'aikatar kiwon dabbobi ta ƙasa ta gano cewa wata cuta mai kama dabbobi a jihar Niger wadda suke zubar da jini ta baki da hanci ta kuma hallaka su a nan take ta ɓulla a Najeriya. Ƙasar Nijar wadda aka yi juyin mulki tsawon makonni 2 da suka gabata sun rufe dukkanin iyakokin ƙasarsu na sama. Kamar yadda yake, ƙasar Nijar ta rufe iyakokinta na kan tsandauri tun bayan da aka yi wa farar hula Bazoum juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin. Sannan har yanzu ƙasar Nijar ta na ci gaba da gudanar da mulkin ta ƙarƙashin mulkin soja bayan haɓarar da mulkin na farar hula. A jiya Lahadi ne dai wa'adin da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta ECOWAS ya ƙare na tsawon mako guda da akan su mai sojoji su mai da mulki kan a ga farar hula ko kuma a yaƙe su, sannan a ƙwace wasu daga cikin kadarorin Nijar. Sai dai har yanzu ba a samu martani daga ƙungiyar, ana jiran martani daga ƙungiyar na kan wa'adin da ya ƙare. Kuma su ma ɓangaren sojan na Nijar sun yi burus da maganar mayar da mulki ga farar hula. Ƙasa Najeriya ce ke kan gaba akan batun yakar ƙasa Nijar da Ivory Coast, sai dai Libya da Mali ba sa son goyon bayan da ake yi na yakar Nijar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasa Najeriya ta sha kashi daga hannun ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Birtaniya. Wasan wanda aka tashi babu ci tsawon mintuna 120 tsakanin ƙungiyoyin biyu, kuma babu ci aka tashi sai a ci daga kai mai tsaron gida. Amma a tsaka daga wasan ma an baiwa 'yar wasa daga ƙasar Ingila katin kora daga fili. Alƙalin wasan bayan shafe mintuna 90 ana kallo babu ci sai ya ƙoƙarin ƙara wasu mintuna da ake kira extra a turanci, minti 30. Sai dai yanzu hakan ba a samu nasarar ci ba, aka fara bugan daga kai sai mai tsaron gida, inda Najeriya ta barar da ƙwallayenta biyu cikin huɗu da ta buga, sai kuma ita ƙasar Birtaniya ta ci huɗu a cikin biyar ta barar da ɗaya. Masu kallon mu, duka nan labaran namu ya zo ƙarshe na wannan rana ta Litinin, sai kuma Allah ya kai mu gobe da asuba Nana za ta dawo domin karanta muku takaitattun labarai. A madadin wanda ya sada da ku, Anas Muhammad ya haɓa fage, nake cewa mu kasance lahiya.